آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Allah, masoya annabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka muna cikin farin ciki bisa halartar wannan mazauni mai albarka, wannan wato shugaba kuma ɗan uwa na Allah wanda yake uba, Alhaji Umar Ibrahim, bisa wannan gagarumin taro da yake shiryawa don hidima ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka muna farin ciki da yadda Allah yake ba mu dama mu zo mu ma mu haɗu tare da shi wajen gudanar da wannan taro mai ɗumbin albarka. To kamar da yadda kowa yake ji cewa wannan taro taro ne na shugaba, taro ne na sayyidul wujudi wa alam shuhud, taro ne na wanda masana waɗanda Allah ya musu baiwa da sanin wani abu tare da shi, za ka ji suna faɗar kalmomi waɗanda suke nuni zuwa wasu ma'anoni masu zurfi dangane da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wanda ake kiransa mihrabul wujud, wato kamar yanzu abinda wannan malami namu ya faɗa, barista, cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda ba a taɓa samun wanda kaunu suke dubansa ba irin annabi, wanda ma ya ɗan yi kama da shi a wannan fagen babu. Shi ne. To daga nan su bayan Allah ya suke ce, a to in haka ne ko shi ne mihrabul wujud. Ma'anan mihrab shi ne da ka shiga masallaci za ka ga akwai wani gidan liman. To wannan gidan liman ɗin shi ne inda kowa yake fuskanta a masallaci. To kaman haka ne da Allah ya zubo mutane duniya, to ba wanda ake kallo sai annabi, sawa'un musulmi ne mutum ko kafiri, shi ne mahallin duba. Ai ba ma mutane ba, ubangijin halitta ma shi yake kallo. Isa za ka ji an ce shi ne mahallin nazarin lahi, shi ne mahallin duban Allah, shi ne inda ake kullawa, inda ake kwanci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin littattafan annabawa, musamman irin su Attaura, kaga akwai wata aya wacce aka tambayi Ka'abul Ahbar, wai shin yadda Allah yi zancen annabi a Qur'ani ya yi zancen sama a cikin Attaura haka? Sai ce ƙwarai, yadda aka faɗi annabi a Ƙur'ani to a Attaura ma ba inda ba a faɗe shi ba. To sai zama na Attauran ma ya fi ban tsoro. Misali, ita Attaura annabi littafin wani annabi ne? Attaura littafin Annabi Musa ne. Amma saboda Allah ina so zai yi magana da manzan Allah, ga fa annabin da aka baiwa Attaurar, amma sai ka ji Ubangiji yana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To ni Annabi Musa da ni yake? Sai Allah ya ce a'a, shi wannan annabiyu din da kaji ina faɗa kakannin sama ba a yi su ba yanzu, amma shi ne abokin magana ta. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
Wa hirzan lil ummiyina. Suna jin haka suka san ba da Musa ake ba. Sai Allah ya ce anta abdi wa rasuli, kai ne bawa na kuma kai ne manzona. To a cikin zantukan da yake kai gaya masa, da yake cewa uguni bihi ba'da al'aila, duk wanda ya talauce to in ina so in wadata shi da annabi nake haɗa shi. Wa usammi bihi ba'da nakira, idan mutum ya ɓuya an kasa gane sunansa, idan ina so a ji sunansa gabas da yamma kudu da arewa, sai in haɗa shi da annabi. Duk Allah ita faɗa, ita faɗa, ita faɗa. Don Ubangiji ya nuna wannan matsayi da wannan buwaya wacce ta fi ƙarfin wani mahaluki ya iya sa hannu a ciki. Yanzu wannan tarika da ake yi, ma'abota basira a duniya ya kamata su gano cewa wai me ma'anar wannan tarukan da ake yi. Idan Rabi'ul Awwal ya zo, za ka ji bangon duniya na gabas da yamma yana ansa kuwa da sunan annabi. A ai sunan ne tun ran da aka raɗa shi yake tattare da wayannan kayan gaba ɗaya. Sunan ne yake haɗe da dama ai Ubangiji ya sa masa suna Muhammad. To tun da ya sa masa wannan suna, to a jikin sunan akwai wayannan kayan duka. Shi tun da aka sa mai suna Muhammad, hatta kiran sunan nasa sai ya zama ya fito da wannan siffar. Yanzu wani annabi ka taɓa ji da suna guda biyu? Ai ba Annabi Musa sunansa kenan ba ɗaya. Annabi Isa haka ne, Annabi Yusuf haka ne, Annabi Yahaya sunansa ɗaya ne. Amma mai suna Muhammadu ba da ɗaya za a haɗa shi? Na ai wannan sirrin yawa ne, sirrin akwai shi ne sirrin da Allah ya tattare komai. Yasa yake da sunaye kala-kala. Za ka ji shi yana zaman su kafin shauki a nuhul mujamma'a. Mujamma'u ba annabi kenan. Sai bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a, a jikinsa aka tattare komai. Inna mawaƙi ce laysa ala Allahi bi mustankari an yi juma'a al'alama fi wahidin. Kaga Ubangiji ba wani abun mamaki ba ne, ba abun wahala ba a wurinsa. A jikin mutum ɗaya ya tattare sirrin kauni gaba ɗaya. Sai ga shi da sunaye kala-kala, da kansa ma za ka je na cewa ni a sharatu asma'in inda rabbi. Sunaye na ina da waɗansu kasaitattun sunaye a gun Allah guda 10. Sai ka ji ya ce ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana al-Mahi allazi yamhu Allahu bihi al-kufra wa ana al-Hashiru allazi yuhsharu an-nasu ala qadami wa ana al-aqibu allazi laysa ba'di nabiyyu. A cikin sunayen ya ce ni ne Muhammadu, ni ne Ahmadu, kuma ni ne Almahi. Me mahi? Mahi dalal. Ya ce allazi yamhu Allahu bihi al-kufra, da ni Allah yake shafa kafirci a duniya. Da ni Allah yake shafe kafirci a duniya. Duk kafircin duniya in Allah yana so ya goge shi, to da shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah yake wannan aiki. To da ya ake wannan aiki? Sannan manzo Allah ya ce wa ana al-hashir, kuma ni ne al-hashir. Yanzu da an ban mutane da fassara, to dama yadda duniya ta cika da waɗanda ba su san darajar manzon Allah ba, sai ka yi ta jin tawilai na banza da na wofi. Amma saboda ya san haka, sai ya fassara mana da kansa, ya ce wa ana al-hashir, Ni ne hashiru. Me a hashiru? Sai ce allazi yuhsharun nasu ala qadri. Ni ne wanda za a tara mutane. Wannan taron fa ba yi kama da kowane taro a duniya ba. Ka taba ganin taro? Don ka kabalta shi da wanda za a yi, to baka taba ganin taro ba. Tunda taron makakin halitta ne masa suna da Allah ya ce yau mai juma hukum yawmul jami. Akwai ranar taro, za a taro. Manzo Allah ya ce ranar da za a tara mutanen farko da na ƙarshe. Za a tara halittun farko da na ƙarshe. Ce a nan gurin, to duk abin da na yadda shine abin zartarwa a ran wanda ban yadda ba ba za a yi ba. Tunda dai a wannan rana a wajen ceto, a gurin ceto, shugaba ya ce ba zan gushe ba ana taho da mutane, wato kaya-kaya, kwantena-kwantena, ana tahowa da su za a kai su wutar jahannama. Manzo Allah ya ce ina za a kai wayannan? Za a kai su wutar jahannama saboda dukkaninsu an musu hisabi yan wuta ne. Sai ya ce a mai da su aljanna. Kaga hashiru ke. To kaga ƙarfin wannan sunan ko ya yake. Yasa mai yaban sai yake cewa idza shafa an zahat anil khalqi mihnatu. Mai shiri ne nake faɗa haka. Idan manzo Allah ya ce to duk halaka za ta kauce wa talibai. Wa halata li ashabil kaba'ir jannatu. Yace a nan ne zaka ga ma'abota wato manya-manyan zunubai, wato aljanna ta halatta a gare su saboda alfarmarsa ran alfarmarsa sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya cancanta a wurga shi wuta, amma a cikin arzikin annabi sai ya zama ba wutar zai shiga ba, sai a kai shi aljanna. To wannan shi ne shugaba. To wannan suna nasa ya tattarar da a dinga taruwa ana ambatansa. Bisa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallam wa rafa'na laka dhikrak.
An bani waya kawai samu
Eh, ina wallahu akbar, akramkallah, akramkallah, akramkallah. To saboda haka yan uwa, a wajejen ƙarshe-ƙarshe ina so bayan taya mu farin ciki da wannan haɗuwa, to kuma ina so in ja hankalinmu da kuma yi mana nasiha da cewa ya wajaba koyaushe mu dinga kiyaye abubuwan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake jan hankalinmu zuwa gare su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ba ba shi haƙƙinsa, yana da haƙƙi a kanmu. To wannan haƙƙin kafin mu mutu mu yi ƙoƙari mu ɗau haƙƙin nan nasa mu bashi. Wani haƙƙi ne? Mafi girman haƙƙi shine soyayya, so annabi, kuma mu girmama shi. Da tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Malam, ka ji kalmomin nan ko? A bawa manzon Allah at-ta'zir, a baiwa annabi at-tawqir, Allah ne faɗa, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Masu sanin fassara suka ce me ma'ana wa tu'azziruhu? To shugabannin larabci masana ilimin harshe suka ce ma'anarsa shine tubaligu fi ta'zimi, ku kai matuƙa a wajen girmama shi. Shehu Ibrahim haka ya faɗa. Su waɗanda suke su sun san yadda lamarin yake, suke cewa Shehu Ibrahim ya faɗi wannan kamar wannan ayar ya kalla sai yi wannan bayani. Yake cewa iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la tabtashi kufra. Idan ka ce manzan Allah bawan Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, irin yadda kiristoci suke cewa Annabi Isa dan Allah ne. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma shugaban halittar Allah ne. A wani guma yana cewa Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, haka shi ya faɗa. Muhammadu Abdullahi manzan Allah bawan Allah ne, gairu mushabbahin bihi basharun. Inda abin yake amma fa bai yi kama da ƙone mutum. Man rama zalika, wanda ko yake neman sai ya daidaita annabi da wani, sabbihi, ka wautar da hankalinsa. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya nuna mana cewa zama a zo irin wannan taro a yi ta ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan muntaha arziki kenan. Kana cikin diwanin waɗanda Allah zai ce sun girmama annabi. Kana daga cikin waɗanda Allah zai kalli irin hidimar da suka yi wa annabi. Ai an faɗi wato ɗaya daga cikin sarakunan Khurasana da ya mutu sai aka yi mafarki da shi, sai ya ce ya samu Ubangiji ya gafarta masa. Me kai Allah ya gafarta ma? Ya ce na abu ɗaya na yi a duniyar nan. Ya ce na sa sojoji na suna fareti a gabana, ina ganin yawansu, sai ne burin ina ma a ce na riski zamanin manzan Allah. Lokacin shugaba ya wuce, shi wannan sarki ya zo. Sai ce ina ma na riski zamanin annabi, na ɗau sojojin nan bashi, in ƙarfafe shi da sojojin nan, duk inda yake so ya kai ya je yaƙi ya tafi da su. Ya ce sai Allah ya gode min wannan aiki. Ya ce duk laifukana ya gafarta mu. To a yau lokaci ne da muke cikinsa mai zafi, lokaci ne wanda ike wato an ƙofar addini a buɗe take, kowa iya faɗa abin da ya ga dama. Akwai wani gidan rediyo wanda kullum na gaya wa 'yan uwa, wannan gidan rediyon su suka fito da bajo na irin lokacin. Gidan rediyon sai su ce wai ka faɗi ra'ayinka, ka faɗi duk irin ra'ayinka ka faɗa. To irin siffar zamaninmu kenan, ko gidan rediyon nan ba su faɗa ba. Lokaci ne muke cikinsa, ɗan ƙanƙanin yaro saboda taken ka faɗi ra'ayinka zai iya ganin babban cucusa masa sha, izazzage shi, ya fito kafar yaɗa labarai abin da duk iga dama. A ƙarshe sai a ce ra'ayinku ne ba ra'ayinku. Amma fa take ne na lokacin, hukuncin lokaci ne aka gamu da shi. To irin wannan lokacin mai haɗari ne ga dukkanin mutumin da isan me yake zuwa yake dawo. Domin su mutane da kake ganin su, Rijiyoyi ne na ajiyar asiran Allah. Akwai mutumin da kana taɓa shi, to duk zuri'ar kama ba za su yi albarka ba. Akwai daga cikin bayin Allah wanda bakinka ina kaiwa kansa, to sunanka ma an yi bulokin ɗinka gaba ɗaya. Daidai lokacin da ya kamata a ce mutane mun shagalta da kanmu, mun shagalta da abin da ya kamata aikace-aikacen da Allah ya bamu sun kammala ko ba su kammala ba kafin ranar mutuwarmu, amma ba mu gama da su ba, muna yi wa mutane hisabi. Shi ko wannan hisabun ba za ka iya da shi ba. Shigalta da kanka. Yanzu wannan aikin da Allah ya bamu ka tabbatar ka gama shi kafin ranar mutuwarka. Ya ce ka so Annabi Muhammadu sama da mahaifinka da mahaifiyarka. Kana ganin ƙaramin aiki ne wannan? Ka so Annabi Muhammad sama da ɗanka da ‘yan uwanka. Ka so shugaba Muhammadu sama da matar da ka kashe miliyoyin kuɗi don ka aure ta. Allah ya ce in na ganta a gaba na ga Muhammadu a baya sai na kona ka. Ka tabbatar wannan aikin ya gamu? Ka so shi sama da duk dukiyar da ka tara a duniya, a bankuna da kadarorin da ka siya ka tara a zuciyarka. Ba fa maganar a fili ka ce ai na fi san, ba wannan ake yi ba. Ainihin wancan injin na mahabba na gaskiya, abin ya fi ƙarfin magana. Saboda haka da shehu yakan ce walastu ara fil kauni shay'an uhibbuhu suwal mustafa al mahmud fika wa indaka. To irin wannan san ake so. Zaka iya ko ku a karatu ne kawai, in an zo karatu a biya ka tashi, shine wannan karatun. To in ka kalli wannan aikin har ranar mutuwa ka zo, wallahi akwai abin da baka gama ba. Allah ya ce ka fi san manzon Allah sama da gidan da ka kera shi yake ƙayatar da kai, wanda ko a mafarki aka ce ka ba da gidan nan ba za ka bayar ba. To Allah ya ce annabi nake so in gani a gaban gidan. Za ka iya haƙura da shi idan abin ya haɗo da shugaba. Wannan fa shine shugaban mu jama'a, mai suna Muhammadu, wanda Muhammadun nan da'iratul hamdi sai ta mamaye waɗannan kayan da kake takama da su. Sa kyau yakan ce famallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. To wannan inda a ce za mu shagalta da wannan, masu zagi ba za su yi zagi ba, masu ciye-ciyen mutunci ba za su yi, masu ƙoƙarin sai sun wa mutane hisabi ba za su yi, sai su shagalta da kansu. Allah ya ƙara mana san annabi, ya ƙara mana imani da shi. Alhaji da ya hakke haɗa wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suke shigowa dan a zo a yi musharaka a cikin wannan taro, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, albarkar shugaba alaihi salatu wassalam. Allah kuma ya ƙara mana irinsu masu himma wajen kula da sha'anin bayin Allah da sha'anin addini. Allah ya saka musu alkhairi. A ɗan uwa kuma, wato muna addu'a ga ‘yan uwanmu na Maiduguri da halin da ya same su, wannan waƙi'a ta faizani da ya same su, wannan ruwa da imamaye gari gaba ɗaya. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su madafa. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah karɓi shahadarsu, Allah karɓi shahadarsu. Halin kuma da ake ciki na wannan lokacin tsada, ya Allah ka kawo bayin ka sauƙi, Allah ka kawo bayin ka sauƙi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazima li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.